Marasa lafiya kuma da suke su suna ganin watakila sun ɗan tsallaka wani siraɗi a duniya, suna da kuɗi, ba su ma yadda, ba su yi ma imani da harkar lafiyar Najeriya ɗin ba.
Subhanallah.
Kuma su ne haƙƙin a gyara ta yake wuyansu. Amma kowa da ya zo asibiti ko ya ji labari asibitin, ka zo ka tafi Egypt, ka zo ka tafi Dubai, ku zo a kai ta guri kaza, a zo a kai ta India. To kaga babu imani ma gaba ɗaya, ba su yadda da asibitin ba ne. Kuma komai ƙoƙarin likita, duk ƙoƙarin da za ka yi musu, sai sun samu sauƙi sai su ce za su je check up a Dubai. Saboda haka kaga wannan su kwata-kwata ba harkan lafiyar ne a gabansu ba. Kuma idan mutum yake ta tasu zai bi ma wahala kawai zai bakan shi.
Kenan likita suna nuna cewa da likitocin da asibitin duk aikin duk bai taka kara.
Kuma abin da zai baka dariya ko kuma ya baka haushi ba, sau da yawa sai ka ga su tafi can din, sai su je su tarar da baki dan Najeriya, wata kilma dan ƙauyen su, shi zai duba su, wanda suka yi ganin su a nan. Sau da yawa za ka ga marasa lafiya din za su tafi saboda wato abin da mutane ba su sani ba, shi rashin lafiya akwai wanda za ka zo ne a yi maka magani kamar cire kaya ka tafi shikenan. Misali hernia, idan mutum ya samu ciwon hernia ko hydrocele ko wata prostate ko wani abu, za a zo kawai a yi operation ne a cire. In ya samu misali malaria ko pneumonia, za a bada magani ne a warke.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV.
KTV3, tafarkin rayuwa.